Mutumin da yake san Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi aikin yi ko kuma a ƙara masa girma daga kan kujerar da yake zuwa kujera ta gaba. Kai ko mulki kake nema ko kujerar mulki kake nema, alfarman manzan Allah ka yi wannan sirrin. Ɗan uwa, sirri ne mai ƙarfin gaske kuma mujarrabat ne, domin al'umma da yawa sun jarraba, kuma an jarraba mutane da yawa, Allah ya biya musu buƙata. Saboda haka ɗan uwa, ka daɗe kana neman aiki, kin daɗe kina neman aiki a kamfani ko a gwamnati ko kuma a wata masana'anta, amma baka samu ba, amma baki samu ba. To ɗan uwa, ka yi wannan aikin, za ka iya, za ki iya, kuma dalilin manzan Allah. Duk mutumin da ya ɗauki wannan zai ga abin da Allah zai masa, domin sirri ne mai ƙarfi. Wallahi ‘yan uwa, mujarrabat ne. Za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Kafin mu yi bayani, duk inda ka sami sirrin ka taimaka kai sharing, ‘yan uwa su amfana. Izinin sirrin ayi wa Annabi salati, mu kuma ayi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billah alil azim. Barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. Cikin yardar Allah, yau za mu yi bayani na wata sura guda ɗaya daga cikin Alkur'ani, ita ce Suratul Nasar. Ga ta za mu karanta kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iza ja'a nasrullahi wal fata wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasbi bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Ana ɗaukar aikin ta siga biyu. Duk bayan sallar farilla, siga ta farko kenan, duk bayan sallar farilla ka rinka karanta wannan surar kafa bakwai, ka kuma karanta wannan ayar ita ma kafa bakwai. Ga ta za mu karanta kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul illahumma malikal mulki tutil mulki man tasha wa tanzurul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. An fahimta? Kafa bakwai daga farkon ayar zuwa ƙarshen ta. Shi kuma siga na biyun, in za ka iya ko ka samu wasu jamu'a, ma'ana wasu mutane, sai ku haɗu da su, sai a karanta 77,777. An fahimta? 77,777. A yi wannan adadin, in ma ya haɗu a kwana ɗaya ko a kwana uku. Dalilin manzan Allah, satin ba zai fita ba sai ka samu aikin yi, alfarman manzan Allah. Satin ba zai fita ba sai an ƙara maka girma daga kan kujerar da kake zuwa kan kujera ta gaba, dalilin manzan Allah. Kuma a sami wani abu a yi sadaka da shi, inda damar yanka ma a yi yanka a yi sadaka, in ba dama a samu dabino mai yawa sai a yi sadaka da shi. Za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Na bar ku lafiya.